To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, kuɗin sefa ya zo ƙarshe a Nijar. Mali, Burkina Faso za su fara amfani da sababbin kuɗin da aka buga. Kamar yadda a yanzu haka, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto akan bayanin kuɗin da aka buga a kan ƙasar Nijar ɗin da kuma Mali da kuma Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoton, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu kuɗin sefa ya zo ƙarshe a ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ka sani dai, Nijar babu kuɗin da take ji da shi face sefa. Kamar yadda a yanzu haka kuma sabon shugaban ƙasar wato Kwam Abdurrahman Tchiani ya yi yunƙurin canza kuɗin Nijar ɗin, kuma a yanzu haka abin ya tabbata, domin a yanzu haka an canza kuɗin Nijar ɗin daga sefa. Kamar yadda a yanzu haka ƙasashe uku ne za su fara aiki da wannan kuɗin, wato Kwam Nijar, Mali da Burkina Faso. A yanzu haka ga cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara a dangane da sababbin kuɗin da za a buga, ko kuma mu ce ma an buga, za a fara aiki da su. Ga cikakken bayanin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake wakana.
Ga wannan duk da sefa ta huto, duk da Sahel ta huto, duk da Sahel ta huto, ku rubuta ku ajiye, kun ce na ga muku wannan magana. Duk da Sahel ta huto aka fara aiki da Sahel, to sefa ta mutu. Sefa ku ta mutu, an binne ta, sunanta matatta. Wannan Sahel kin dan ta kashe sefa ne aka yi ta, kuma kun ce na ga muku. Kuma daga can ƙasar Turawa, shi Papa Putin front biyu ya buɗe, mutane sun lura. Front na fari shine wanda ake zuwa ana yaƙi Ukraine ko su ma OTAN suna tura mutanen, suna ɗaukar fasa suna ba su bindigogi su je su yaƙi Risi ko su je su yaƙi Rasha. To ba idan da wannan sai suka ɗauki sanction, suka ɗauki takunkumi iri-iri suka sa bisa kan Rasa saboda arzikin Rasa ya taɓarɓare. To shi Papa Putin da ya tashi sai ya nemi kariya yadda za a yi arzikin nashi ba zai taɓarɓare ba. Ɗaya kenan. Biyu, abin da ba su yi lissafi da shi ba lokacin da suka gane shi deja ya musu ɓanna, sai ya ɗauki mataki yaya za a yi dolar da euro ya faɗi. Non seulement ya kare kanshi, amma ya sa wata sabon siyasa wadda za ta kada dolar da euro. Wannan shine ake cewa de-dollarisation. To lokacin da suka gane deja ya riga ya yi ɓanna. Lokacin da suka ɗauki takunkumi, akwai wani economist in Faransa ana ce mishi Cave. Wane ne Cave? Ku diba ku gani, yana nan bisa YouTube. Shi ya hutu yi magana ya ce wai tamkan mutum ya ɗauki bindiga ya harba ma kanshi a ƙafa. Wannan takunkumin da waɗannan mutanen suka yi, ya ce haka nan ne. Haka nan ne sakamakon shi. Ka ɗauki bindiga kai da kanka ka harba ma kanka a ƙafarka. Ya ce to wannan mutanen aikin da suka yi kenan. Simen ta fari lokacin da aka fara gari in Ukraine ya hutu ya faɗi wannan magana. To kuma sai na gani shekara ɗaya, shekara biyu, duk magana da ya faɗi ta zama gaskiya. Ya ce kuma Macron ba sakare ba ne ba, ya ce giro ne. Kun san giro? Idiot. Ya ce idiot ne. Ya ce yaro in ya tashi yana sakare, duk abokan shi sakarkaru ne. Ya ce to sakarkaru ne ya tattara tare da shi. Ya ce babu abin da za su amfana ma Faransa sai dai su kare Faransa. Wallahi tallahi kuma ni ko na ga sakamako yana nuna duk abin da mutanen ya faɗi haka nan. Ya ce sakari ne. Ya ce kuma ya tara sakarkaru. Ya ce gaba ɗayansu suka taru suna sakarci, kuma sakamakon abin ya ce Faransa za ta faɗi. Za ta faɗi kwata-kwata. Faransa ko ga ta nan ta faɗi. Kun shi. To ba idan da wannan abin da nake so in yi kira, ina so ku buɗe idanunku sosai ku diba ku gani Cote d'Ivoire fa matsala da ta fara. Cote d'Ivoire fa babu shinkafa. Cote d'Ivoire babu sukari. Yo ya aka yi da akwai shinkafa akwai sukari amma yanzu babu? Ya haka? Waɗanda suke buɗe hanyar shinkafa tana shigowa, suna buɗe hanyar sukari yana shigowa, su ne sukari ya hanya. Sun fara mara mai baya. Wallahi sun fara jiwa da shi kenan. Wani lokaci har Pythagore ya fito labari ya ce an kama wasu suna buga kuɗi na banza a nan Cote d'Ivoire. Eh, an ce Cote d'Ivoire an kama wasu mutane suna buga kuɗi na banza, faux billets kenan.
Sai soja suka kama su, ko gendarme ne ko police ne suka kama su, sai aka fara bincike bincike. Da aka kai bincike sai suka ce ai shugaban ƙasa ya kawo su. Kuma su har tura su aka yi Faransa, suka je suka yi stage da ake bugo kuɗi, inda ake buga sefa, a nan gurin suka yi zama stage. Shi yasa ya ɗauko su, ya san sun iya aiki, ya kasa don su riƙa buga mishi biye in shi kawo goma goma. To ai sefa in Macron yake buga ta, kuma shi Macron inda shi da Alasan in dan fara guda suke rabawa. To ta yaya aka yi Alasan ya rasa kuɗi? Daga nan gurin za ku gane cewa Macron ya juye mishi baya, ya hana mishi kuɗi, ya yi bloquer kuɗi. Macron ya yi bloquer kuɗi ne, in ba shi ba ina shi na wata fobi. Ni abin da na lura da shi kenan, ban san ba ko haka ne, amma lissafi na haka ne ya ba da. Yawa 'yan uwa 'yan Nijar, ba zan ƙare tsokaci na ba ban yi magana akan CEDEAO ba. Na lura cewa journalist na su region wannan, ina nufi da journalist chroniqueur, duka kwanan da émission inda suke bisa kan CEDEAO ne, kuma duk aika aikan da CEDEAO ta yi wanda ba daidai ba, inda ta yi ba daidai ba, duk shine suke ta fitowa. To wannan yana nuna cewa in ba da kyar ba AES wannan za a wayi gari CEDEAO ta nemi AES sama ko ƙasa ta rasa ta. Ina nihin cewa za a wayi gari CEDEAO za su nemi su yi magana ma da 'yan AES, abin ya gagare su. Akwai lokacin da AES za ta juya musu baya kwata-kwata. To wannan lokacin ma ina ji ya kusa. Tun da kaga journalist chroniqueur na AES gaba ɗayansa sun tashi suna ta critique, suna ta critique. Kuma yau sai ku tunkara journalist chroniqueur ya fito ya ce Burkina Faso President Ibrahim Traore ya samu AES, ya samu CEDEAO, ya mata soso da sabi, ya maida ta wurinta. To wannan yana nihin cewa in ba da kyal ba AES za ta juya ma CEDEAO baya. Kuma duk lokacin da AES ta juya ma CEDEAO baya, za ku gani akwai garurruka na cikin CEDEAO da za su lallaɓo su su ce suna so su shiga cikin AES. To in wannan lokacin ya kai, ita CEDEAO kenan watsiya za ta yi. CEDEAO watsiya za ta yi. Duk wannan fiske-fisken da kuke gani suna yi ba banza ba ne ba, sun san cewa in AES ta girku, arziki ya bunƙasa a AES, ita CEDEAO mutuwa za ta yi. Kuma sun gane cewa duk munahucin da suke yi an gano da su. Duk mutanen Sahel sun gano da su. Kun gani ko? To shine yasa in ba a yi hankali ba AES za ta raba kaya da CEDEAO. To ba wani ya gaya mini wannan magana ba, lissafi na ne ya gaya mini wannan magana. President Ado na Cote d'Ivoire shi ya ɗauki telefon ya ce ma Macron wannan discours na fin d'année wanda Ibrahim Traore, Assimi Goïta da shi President Tchiani suka yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken jawabin, na san cewa ka ji dukkan abin da yake wakana a dangane da sababbin kuɗin da za su fara aiki a ƙasar Nijar da kuma Mali da kuma Burkina Faso. Inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. A yanzu haka kai ma me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.